Allahu Akbar. Aure ibadar Allah. Aure dai wani abu ne wanda yake kewaye da abubuwa da dama, wasu masu daɗi da faranta zuciya, wasu kuma masu ɗaci da baƙanta zuciya. Tabbas a duk lokacin da aka ce an yi aure, to iyaye da 'yan uwa sukan yi wa ango da amarya nasiha akan zamantakewar auren da kuma yadda za su magance kowace irin matsala da ka iya tasowa a cikin sabon rayuwar da suka shiga ta aure. Kuma akan yi wannan nasiha ne saboda ango da amarya su san cewa ba fa ƙaramin al'amari suka tunkara ba, wanda yake buƙatar kulawa ta musamman da taka tsantsan.
So duka wanda za ya ƙwace min, to da ni da shi.
To yanzu ma dai mun ci karo da wata nasiha mai ratsa zuciya da wata baiwar Allah ta yi wa wasu ango da amarya a yayin da aka kai su gidan aurensu.
Ne zobe wanda zai wuce gibi.
Kuma haƙiƙa wannan nasiha za ta yi amfani akan duk wasu ma'aurata da ma masu shirin yin auren a nan gaba, domin ba kowa ne ke da mutanen da za su yi masa nasiha ta tsakani da Allah ba.
Baya zaɓe.
To bari dai yanzu ku ji irin nasihar da wannan baiwar Allah ta yi a yayin da take fuskantar waɗannan ango da amarya.
Ce a abin da ake min a waje na soyayya na waye za a zo gida a min. Kan ki sa an ya miki ki gode ma Allah, an bai miki haka rayuwar take. Kan ki sa maka ki pressure in kina karamar ki. In ya nuna miki soyayya ki gode ma Allah, ki nuna mai soyayya, an bai nuna miki haka abin yake. Ki ta haƙuri da rayuwa, kin ji? Kai kuma Abdullahi, amana ce Allah ya baka. Amana ce Allah ya baka, kuma wanda zai tambaye ka. In ka samu ₦1000 ka ɓoye mata ka zo, wallahi mama yau ₦100 na samu. Na san ba za ka yi haka ba, ne maka dai kwatanci in kai haka baka kyauta ba. Saboda haka ne ka zama mai adalci a rayuwarka. Abin da duk ka samu, wallahi akwai lokacin da Umar yake cewa wallahi in ya samu, in ya aka bashi kyautar kati, wani lokacin a ofis sai a ce da Allah oga ina buƙa, sai ya ce, sai ya tuna ya ce ban ba mahaifiyata ba, ban ba matata ba. Kawai sai in ga an turo min kati ko ya tura su ummi na katin waya, wallahi tallahi. Saboda haka dan ka zama mai adalci a rayuwa, kuma ka zama mai ƙoƙarin kula da gidanka da sa ido a gidanka. Wani yanayi ne ka gani wanda ba ka so ka kai mata faɗa, ba ɗabi'a ka bace, kana da sanyi, kana da hankali. Amma mu lokaci kaza ku kin min kaza wanda wallahi lokacin ban ji daɗi ba, amma kai ki kuma ka yi haƙuri, ban san ranka ya ɓaci ba, ko kuma ka fahimce ni ne ka ci ba gaddama tsakanin ku. Wallahi musu da gaddama wallahi shi ke kawo tashin hankali. Saboda haka nan kar ka da ku yi musu da gaddama. Idan rai ya ɓaci ka ta kasa fahimtar ka, ko ka yi alwala ko ka ce to ni na fita sai na dawo. Kafin ka dawo komai ya warware. Saboda haka nan ku zama masu tausayin junanku, masu kula da junanku, masu tunatar da junanku. Kana da haƙƙi a kanta, tana da haƙƙi a kanka. Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya amfane ku, Allah ya amfani abin da za ku samu. Duk abin da yake zama fitina ko iya Allah ya kawar da shi. Ke kuma Allah ya ji kan mahaifiyarki, kai kuma Allah ya ji kan mahaifinka. Allah ya raba ki da mahaifinki lafiya, kai kuma Allah ya raba ka da mahaifiyarka lafiya. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Nasiha da zan muku kenan, to za mu tashi mu tafi.